Masu bibiyan mu a wannan tasha, muna farin cikin sanar da sabon littafinmu da za mu fara kawo muku a kowane lokaci, wato Zinariya. Ku biyo mu a cikin wannan littafin domin jin yadda za ta kaya. Alhaji Bilyaminu Saifullahi Hawa haifaffen garin Lafiya, Nasarawa State ne, amma asalinsa Fulanin Yola ne, sananne ɗan kasuwa ne mai kuɗi, inda ya riƙe muƙamai da dama, kuma ga shi yana riƙe da muƙamin Sarkin Fawa. Ya yi tashen arziki a lokacin da duniya ke kwance lafiya. Marigayi Bilyaminu yana da mata biyu da tarin 'ya'ya, sai dai duka yaran nashi mata ne, yayin da ɗakin uwar gida Binta ke da yara tara, amarya Fatu tana da yara bakwai. Gidan shi babban gida ne inda yake ɗauke da ɗakuna da dama. Duka matan nashi sun yi aikin hajji da umra, shi ya sa yaran suke kiransu da hajiyoyi, inda suke kiran Binta da Hajiya Babba, Fatu kuma Hajiya Ƙarama. Akwai zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninsu, sai dai kun san ɗan adam da ajizanci. Sai da tsufa ya fara cimma Alhaji Bilyaminu kafin Allah ya azurta shi da samun ƙaruwa ta gefen Hajiya Ƙarama. A lokacin har kunya take ji a ga ciki a jikinta, domin yawancin 'ya'yansu duk sun aurar da su. Sai dai duk nuƙu-nuƙunta sai da aka fahimci tana da ciki, inda ya dinga tasbihi ga Allah yana sa Allah ya sa namiji ne za ta haifa. Yayin da Hajjin baƙin ciki, sai dai bata nuna a fili ba, ta bar shi cikin zuciyarta. Lokacin da Hajiya Ƙarama ta haihu kuwa, Alhaji Bilyaminu ya cika da murna wanda ya gaza ɓoye shi. Tsananin murnar ya sa ya raɗa wa yaron sunan mahaifinsu Saifullahi. Kar ku tona zuciyar Hajiya Babba ku ga irin baƙin cikin da take ji idan ta buɗe ido ta kalli Saifullahi wanda bata ƙi a ce mata ya mutu ba. Saifullahi ya taso cikin gatan iyaye da 'yan uwan shi mata, musamman ma da ya kasance yaro mai ladabi da biyayya. Ya yi karatu daga boko har Muhammadiyya yana da shekara 19 Allah ya wa Alhaji Bilyaminu rasuwa bayan ya sha fama da jinya. Saifullahi ya ji mutuwar mahaifin shi sosai, kasancewar sun shaƙu da junansu. Hatta abinci Saifullahi ne yake ba mahaifin shi a lokacin da bai da lafiya. Shi ya sa ya yi kuka sosai. A hankali rayuwa ta dinga tafiya, inda ya kammala karatun shi ya hidima wa ƙasa, wato NYSC. Bayan ya kammala ne ya haɗu da Salima Nasir, mahaifinta shi ma babban attajiri ne, inda soyayya ta ƙullu tsakaninsu, yayin da mahaifin Salima ya kasance ɗan uwa ne ga Hajiya Babba. Babu ɓata lokaci suka yi aure. Aurensu ba da jimawa ba Saifullahi ya samu aiki a Abuja, inda suka tattara shi da matar shi suka koma. Sai dai tsawon lokaci Salima ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Tun abin baya damun Saifullahi har Salima ta fahimci rashin haihuwar nata na damun Saifullahi. Ga 'yan uwan shi da suka fara janye jikinsu daga nata. Suna zancen Saifullahi ya ƙara aure tunda likitoci sun tabbatar da matsalar daga ita Salimar ce, ba daga gare shi ba. Shi kuma ya nuna musu bai da sha'awar ƙaran aure, domin matar shi bata rage shi da komai ba. Ita kuwa Salima tana jin zafin duk wanda ya ce wa Saifullahi ya ƙara aure, domin baƙar kishi ne da ita. Wannan dalilin ya sa suke samun saɓani da dangin mijin nata. Ko 'yan aikinta ba ta yarda su zo inda take ba muddin Saifullahi na gida. Wannan dalilin ya sa ta kasa zama da ƙwaƙƙwarar mai aiki guda ɗaya. Dum dum dum, haka na ji zuciyata na ba da sauti. Cikin sauri na miƙe daga kwancen da nake tare da kunna hasken ɗakin, na ƙarasa bakin ƙofar ina faɗin, "Waye?" Tsit na ji. Shahadar ƙuda na yi na buɗe ƙofar a tsorace ina kalle-kalle, nan na ga babu kowa. Shiru na yi. Ina jin yadda zuciyata ke tsananta bugawa. Yau kwana na 18 da fara aiki a gidan, wanda kusan kullum sai an zo an buga mini ƙofa. Da na buɗe sai na ga babu kowa, na rasa me ke shirin faruwa, na rasa me ke shirin faruwa da ni. Kullum cikin zulumi nake da zaran dare ya yi. Na jima a tsaye kafin na koma cikin ɗakin, sannan na rufe ƙofar na yi addu'a na kwanta. Washe gari kamar yadda na saba tashi haka na fito bakwai saura. Na share farfajiyar gida, na yi mopping baranda, na goge duk inda na saba gogewa kafin na nufi hanyar Kicin domin shi ne hanyar da zai sada ni da falon ƙasa. Sai da na share falon tare da gyara guest room, na wanke toilet, sannan na haura sama na shiga gyaran main falon tare da gyara guard room da store ɗin da suke ajiye kayan sakawa. 9 saura na kammala komai, sannan na sauko na zauna a kujerar da ke jikin windon kicin. Ina jiran fitowar Hajiyar gidan, wanda sai 9:30 take saukowa don yi wa mai gidanta abin kari. Ina nan zaune na ji wani irin ƙamshi ya bugi hanci na tare da jin motsin kwanuka. Alamu dai tana cikin kicin ɗin. Ki ina jin takaicin wannan suna. Ke! Ina jin takaicin wannan suna da madam ɗina take kira na da shi. Haushi ya sa na ƙi amsa mata, na yi tsaki cikin zuciyata tare da yi mata banza. Waye a nan? Miƙewa ne na shiga kicin ɗin ina faɗin, "Barka da safiya." Kallo na ta yi tare da faɗin, "Koma ki saka hijabinki. Na faɗa miki ki daina yawo haka, ba na so masu aiki suna zama ba tare da sun lulluɓe jikinsu ba." Ta faɗa haka ba tare da ta amsa gaisuwar da nake mata ba. Fita na yi daga kicin ɗin, na zo na ɗauki hijabi, ina ta mita cikin raina don na lura wannan matar mugun rainin hankali gare ta. Ga kicin ɗin da bala'in zafi, sannan a saka mutum saka hijabi saboda kawai mijinta na nan, mutumin da ko gaisuwa ma bai taɓa haɗa ni da shi ba. To yaushe ma na taɓa ganin shi da zan gaishe shi? Ina shigowa ta ce in fito masa da ƙullun ƙosai da ke cikin firiza. Sai da na buga shi ya sake jikin shi kafin na saka magi na goga albasa a ciki. Ruwan kunu na tace na saka a buta. Tana suya har ruwan ya tafasa kafin ta ce na zo na duba ƙosan. Ita kuwa ta dama kunu. Ina kallon yadda take sauri jin mijinta na gyaran murya, alamar ya sauko ƙasa. Kullum a latti take saukowa, ta san mijinta na fita da wuri. Ba za ta fito a yi komai cikin nutsuwa ba, sai lokaci ya ƙure za ta zo tana cewa mutum ya yi sauri. Sai da ta zuba kunun ta ce na zo in haɗa tire. Haka na ɗauko kofuna na ɗauraye su, sannan na goge kafin na jera a tire tare da teaspoon da shuga. Miƙo min kula. Da sauri na fito da kula na goge sannan na miƙa mata. Tire ɗin kunu ta ɗauka ta fita da shi. Gas ɗin na kashe sannan na ɗauki na ƙosan na bi bayanta. Ina za ki je? Ta faɗa cikin rashin walwala tare da karɓa tiren a hannuna. Ki je sama ki gyara min ɗaki. To kawai na ce mata, sannan na koma kicin, sai da na gyara inda aka ɓata sannan na ɗauki sauran abin da aka rage min na je na karya. Ina gamawa na ɗau tsintsiya da faka. Na haɗa ruwan mopping na haura ɗakinsa. Sai da na yi goge-goge na gyara gado kafin na yi shara da mopping na wanke toilet, sannan na fito ina mayar da numfashi. Zan wuce in ajiye kayan mopping ɗin na ji ta ce, "Ke!" Daga falon mijinta. Ɗan dakatawa ne ba tare da na amsa ba. Ya sunan ki ma? Kallon ta na cikin jin haushi domin kullum sai ta tambaye ni sunana. Zinariya. Kallo na ta yi sosai sannan ta ce, "Ki je ki kwashe kwanukan nan ki wanke su." Daga haka ta fito daga falon ta haura ɗakinta. Aikin fa kenan kullum babu hutu. Sai da na gyara falon sannan na kwashe kwanukan na wanke su. 12:30 na koma ɗakina na kwanta don hutawa saboda na yi bala'in gajiya. Ga ƙwanƙwasona kamar za su ɓalle saboda ciwo. ‘Yar Nokia ta na ɗauka tare da kiran innarmu na gaishe ta. Ina tambayar ta mutanen gida da babanmu. Nan take sanar min da kowa na nan lafiya. Mun ɗan jima muna gaisawa kafin na yanke kira. Sallar azahar na yi na kwanta don ba wani abu zan yi ba, gwara na yi barcin kawai. Haka dai kullum nake aikin, wani lokaci da sauri, wani lokacin kuwa aikin sai ya cakuɗe mini, musamman idan ta yi baƙi ko mai gidan ya yi baƙi. Wani lokaci ina kaiwa 11n dare kafin na kwanta. Da zaran barci ya fara ɗauka ta, zuwa 2n dare zan ji ana buga mini ƙofa. Ni kam yanzu tsoron gidan nake ji, har ban ƙaunar dare idan katse mini barci ake yi. Yau da wuri na kammala aiki domin ko 10 ba ta yi ba. Ina shiga ɗaki na nufi toilet, ina cikin wanka na ji kamar an shigo ɗakin. Amma sai na basar don ba mai shigowa. Babu ma mai zuwa side ɗin da nake. Ɗaure da ɗan gyalen da nake ɗaurawa na fito. Wayyo Allah na! Na faɗa da ƙarfi ina neman hanyar guduwa. Ɗan tsaki ta ja tare da ɗauke kanta daga kallona tana faɗin, "Ke tun ɗazu da nake kiran ki baki ji ba ne?" Tana gama faɗar haka ta fita a ɗakin. Ajiyan zuciya na sauke ina kallon ɗakin. Cikin raina na ce, Allah ya sa na gyara ɗakin, bare ta ce min na bar wuri babu gyara. Doguwar riga na saka tare da himar na fita.
Na same ta zaune a falo ita da wata. Kwashe kayan ki haura sama da su. Gaishe da baƙuwar ne sannan na ɗauki kayan. Wannan ce mai aikin? Na ji baƙuwar tana tambayar ta. Ita ce. Da alama ba irin yara masu hayaniya da rawan kan nan ba ne. To ga ta nan dai. Baƙuwar ta sake cewa, yaushe ne tafiyar taku Salima? Daidai zan fita daga falon na ji an kira sunanta wanda sai yau na ji asalin sunan nata. Ni dai madam nake ce mata. Salima ta juyo ta kalli baƙuwar tare da faɗin, Aisha, jibi za mu wuce da yamma tare da Wasila, yayar Saifullah, amma gaba ɗaya ina ji wani iri kamar kar a yi tafiyar nan. To menene abin jin sanyin jiki ke da za ku neman waraka? Kun ga fa idan aka dace da wannan aikin da za a yi miki shikenan fa ke ma za ki zama uwa. Danginsa za su daina goranta miki na rashin haihuwa. Daga ƙarshe shi ma Saifullah idan ya gaji da zama haka baya Daga ƙarshe Saifullah idan ya gaji da zama haka ba yara, wallahi aure zai ƙara. Ba zai iya jure wannan zaman da kuke yi ba tunda dai ya yi haƙuri ya zauna da ke tsawon shekara 15 ko ɓari ba ki taɓa yi ba. Saifullah bai taɓa nuna ya gaji da ni don ban haihu ba. ‘Yan uwansa ne dai da shegen damuwa suke uzura mishi, suna so lallai ko ya rabu da ni ko ya ƙara aure, tunda an gano matsalar daga ni ce ba wai shi ba. Ni kuma kin san wallahi ina da mugun kishi. Ba zan iya kallo Saifu da wata mace har su haɗa makwanci ba. Gaskiya ba zan iya ba. Salima ta ƙarasa maganar tana mayar da ƙwallon da ke shirin zubo mata. Kin haƙura kin bar shi ya ƙara auren. Saifullah yana ƙaunar ki. Ko da ya yi aure ba zai juya miki baya ba. Ko da ya haihu da matar da ya aura. Ki bar wannan maganar kawai don ba zan ma yarda ba. Daga nan suka rufe zancen. Ina kwance a ɗaki har barci ya fara ɗauka ta na ji an buga min ƙofa. Ko da na buɗe ƙofar har ta yanki kwanar hanyar kicin haka na bi bayan ta. Tana zaune a kujera tana danna wayar ta ce, ki dafa tea ya ji kayan ƙamshi da yaji. To kawai na ce sannan na haɗa kayan tea ɗin na ɗaura a gas. Flask ɗin mai gidan ta sa na juye sannan na ɗauka na bayan ta da shi zuwa ɗakinta. A daidai bakin ƙofar ɗakinta ta amsa sannan na dawo na wanke tukunyar da na dafa tea ɗin na koma na kwanta. 2:30 na dare. Zinariya! Na ji murya mai taushi da sanyi ya kira sunana. A hankali na buɗe idanuna tare da miƙa mishi hannuwana kamar yadda shi ma ya miƙo min nashi. Ji na lallausan hannunsa mai kama da auduga ya kama nawa hannun. Haka na dinga bin bayan shi ina ta ƙoƙarin kallon fuskar shi amma ina. Na kasa ganin ko da haɓar shi ne. Kyakkyawan wurin shaƙatawan da ke bayan gidan ya nufa da ni, a nan na ga wasu yara suna wasa yayin da suke ta ƙyaƙyata dariya. Ina ji suka rungume ni suna faɗin "Ummi." Kiran sallar assalatu ya farkar da ni daga wannan mafarkin mai ban mamakin da nake. Zaune na yi tsakiyar gado ina ta jin wani yanayi na sanyi a cikin jikina.
Umma Kash. Masu saurare, a daidai wannan gaɓan ne za mu dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafin wanda Maman Faruk ta rubuta. Ni Sha'awanatu Abdullahi da na karanta nake cewa ku tare mu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.